Tashin hankali, su ta koke-koke saboda ba su za su fara al'ada ba, kawai suna zaman zaman su ga sun ga jini na fita a jikinsu. Abin tashin hankali ne. Ko yankewa ta hankali ka zai tashi. Balle a ce kawai baka ji ciwo ba sai ka ga jini ga jikinka, ko ba gaskiya ba? To na san da yawan mutane da suka fara al'ada sun shiga rudani. Akwai wanda ya fara, ko da ya fara bai ji komai da jikin shi ba, bai ji damuwa ba. Mafi yawanci za ku ga mun shiga damuwa ko dan rashin sanin menene kuma me za mu yi. An da yawa iyayenmu suna da kunyar da ba za su iya zaunawa da yawa su nuna magana su gaya mana. Ita cutar sanyi, ku ji an ce mutum yana ta jin ƙaiƙayi, yana ta samun abu yana zuwa suna fito mishi da jiki masu wari da dai sauransu. An da yawa kun san mata suna jin kunyar hitowa su faɗi. Ko ba haka ba? Sai ki ga kina da matsala amma ba ki iya gaya mamanki, duk kin shiga damuwa saboda kina jin kunya ko a ce za a kai ki asibiti ko wani abu. To akwai abubuwan da za su iya sa ki kamu da cutar sanyi. Ku kuma abu ne da kowa kamata a ce ya sani, ko ba gaskiya ba? Saboda in kin kare kanki ba ki ma da tunanin wai ba ki faɗi gida ba ko wani abu, kawai a wuce wurin. To yanzu kun ga abu na farko, abin da ya kamata kowace mace ta yi. Da lokacin al'ada da ba lokacin al'ada ba, in za ki tsarki ki tabbatar da cewa kin wanke hannunki. Ko da kike amfani da shi, sai ki sa sabulu ki wanke hannunki kafin ki taɓa jikinki. To in ba ki wanke hannunki ba, duk abin da kika taɓa, takalmi ne, kasuwa kin ka je, duk kin kwaso, kamar kin ɗauko su ne kin goga ga jikinki. Kun gane abin da nake nufi? To kun ga kenan za ki kamuwa da cuta nan da nan. To shi yasa yake da muhimmanci kafin ki tsarki ki wanke ne, ki wanke hannunki. In kika wanke hannunki, sannan kuma ki san yadda za ki yi tsarki. Mafi yawancin lokuta islamiyya ma ana koya mana yadda ake yin tsarki, amma duk da haka zan maimaita. In za ki tsarki a sauƙaƙe, ki tabbatar da cewa sai kin fara wanke gabanki kafin ki wanke bayanki. Kun gane abin da nake nufi? Kun gane abin da nake nufi? Bari in ƙara muku bayani. Kun san cewa anatomically jikin mata yana da hanya guda uku. Ƙasan mata, gaban mata yana da hanya guda uku. Akwai na fitsari, akwai na jini, sannan kuma akwai na kashi. Ko ba haka ba? So ko waɗanda ba sani ba, kun sani inda ake fitsari ba ta nan ne jini yake fitowa ba. Kuna saurare na? To yana da kyau in za ki tsarki ki fara wanke gaban, sannan ki je ki wanke ta kashi. In kika je kika wanke ta kashi, sai ki sa sabulu ki wanke hannunki. Matuƙar kina ɗabi'an ki wanke ta kashi ki zo ki ƙara wanke gaba, to ke ko sai kin ta kamuwa da cutar sanyi. Kun gane abin da nake nufi? Saboda za ki je ki ɗauko kayan da ba su da kyau, kashi da ƙananun ƙwayoyin halittu, ki sake sawa gabanki. Ko za ki ahama kin kamu da cutar sanyi ko kuma wani babban matsalar ma da ya wuce wannan. Kuna saurare na da kyau? Sa'annan bayan wannan, to yanzu muna bayani ne na in kina al'ada yadda za ki kula da jikinki ko? To in kika gama wannan, ko da kin wanke jikinki ne, haka za ki yi tsarkin. Bayan kin gama, sai ki zo ki ɗauko kaɗanki ko ƙyallenki ko kuma wani abu da kike amfani da shi na al'ada, sai ki sa a jikinki mai tsafta kenan, kuma ki amfani da wando mai tsafta. Kuna ji na? In kika sa wannan abu, ba a so ki ta zama da shi. Akwai wanda ke sa pad su zauna tun da safe har dare. Akwai masu kwana da shi. Ko babu masu kwana da shi? Ku yi magana.
Kwana ana yi da shi.
Sai ki sa pad ki kwanta da shi, ko kuma ki sa pad tun da safe har dare. Kuna saurare na? Ko ki sa pad tun da safe har dare ba ki cire ba. Wani abun illa ne ga lafiyanki. A ƙa'idan sa pad, har waɗanda suka ƙera shi, kun san wanda ya ƙera abu mostly ya yi wanda ba shi ya ƙera ba sanin kan kayan shi ko? To har waɗanda suka ƙera shi suna ba da shawarar in kika sa pad, kar ki bari ya wuce awa 8 ga jikinki ba tare da kin cire kin canza ba. Kun gane abin da nake nufi? Ba tare da kin cire wannan pad ɗin kin canja shi ba. Saboda daɗewa a jikinki zai iya haifar miki da matsala. Ko da ko in kika sa pad ɗin nan bai cika da jini kafin wannan lokaci ba. Kun gane abin da nake nufi? To kun ga kenan in muka ce awa 8, a ƙa'ida kenan a yini ɗaya, a kwana ɗaya, awa 24, za ki canza pad sau nawa? Sau uku. In ma kina da hali za ki canza sau huɗu. To amma abin da kenan, akwai waɗanda ba su da kuɗin da za su sayi pad ɗin da zai ishe su su ta canjawa sau uku uku har su gama al'ada. Saboda kuma akwai wanda za su yi al'ada kwana 2, kwana 3, kwana har kwana 7. To yanzu an ce kwana 7 za ka canja pad. Kun ga yadda ya yi na farko faɗi, ya zama biyu. Kun gani? Sannan in kina gudun wings ɗin ya dinga taɓa ki yana miki babu daɗi, in ma ba zai kai ƙarshen pants ɗin ba, kina iya lanƙwashe shi ɗaya manne ga jikin pad ɗin.
Kun gane abin da naka nufi? Amma kun san wanga da ke sa shi, dole cinyoyinki za su riƙe shi, ba za su bari ya, saboda faɗin da aka gare shi ya yi farko faɗi. Kun gane abin da naka nufi? Kun gani? To yanzu dai duk wanda aka ce mai ya za ta yi 'yan dabarunta, 'yan dabarunmu na mata, ta sa pad guda biyu don kar jikinta ya ɓaci. Kun gane yadda za ta yi ko? To yanzu bayan wannan, ai ɗazu na nuna muku wani wanda na ce muku sunan shi reusable pad ko? Wanga. Na ce muku in ba ki iya sayan pad, in kika sa anini guda ne ki sa ne, in kika sa shi ga wandonki, instead of wings ɗin nan masu gum, sai ki manne shi. Bari in nuna muku yadda aka sa shi. Yanzu misali kin sa shi haka, sai ki lanƙwasa haka, ki lanƙwasa haka. Kun ga bayan yadda ya fito? Aninin kun ga gashi nan ya laƙe nan, cirewa ya daga nan. Sai ki manne shi nan. Da kin manna shi nan, kun ga yadda ya laƙe. In kika sa shi, kun ga ga pad ɗin ta ciki. Kun gane bayanin? Kamar yadda dai aka sa wanga gum ga wings ɗin shi, shi kuma wanga anini ga wings ɗin shi. Kun gane Hausa? To na ce muku zan nuna muku yadda za ku yi wanga. Abu ne mai sauƙi. Cikin ku na san akwai wanda suka iya ɗinki. Akwai masu teloli cikin ku.
Chief tailor.
Ba dole sai ka amfani da zare da allura ba. Ni kawai na yi amfani da zare da allura ne saboda in nuna muku za a iya yin shi da zare da allura. Da in zo in je a yi shi da tela, sai ai za ku yi da zare da allura, za ku gane shi wani babban abu. Musamman cotton kyalle za ku samu. In kuka samu, sai ku samu irin wannan pad ɗin guda ɗaya, sai ku aza. Kun ga kusan girman su guda. Da wanga na yi shi. Sai ku aza, in kuka aza sai ku ƙilla, ku ba da space ɗin da za ku ɗinkewa da zare da allura. Kun gane Hausa? Za ku ninka biyu. Yi tsawo. Kun gani? Kamata a ce wanga tsawon shi guda da wanga saboda yadin bai kai ba ne. Kun gane? Kun ga ya kamar shape ɗin pad. In kika ɗinke shi kika haɗe, da kin ninka nan kin sa anini kin yi hakan ga, sai ki manna abinki ga pant ɗinki. Kun gane? To ba haka ɗaya za ka kama shi ki ɗinke ba. Saboda kun ga ai normally in jini ya zuba sai ana son abin da zai absorbing jini ya daɗe da jini. To shine muke buƙatar abu irin wanga mai kauri, mai zuƙan ruwa, mai zuƙan abu. Sai shi kuma sai ki yanka wanda bai yi girman waɗanga ba tsakiya. Ko da ɗan dogon layi ne, sai ki haɗa da shi ki ɗinke. Yadda in kika sa pad ɗin zai zuƙi jinin, zai zuƙi jinin. Amma in kika sa pad ɗin haka ɗaya kika ɗinka shi, jinin zai ta bi ta ciki yana fita. Kun gane abin da nake nufi? Ana buƙatar abin da zai tare jini kuma ya riƙe jini. So basically, in za ku yi reusable pad, haka ne ake yin reusable pad. So I think za ku iya ba da tambayoyin. Ba zan sa baki cikin wannan ba. Abin da ni sani, in kina ciwon mara, abu biyu za ki yi. Ko ki yi dabarun da na gaya miki, ki sha maganin asibiti ko paracetamol ko ki ci diclofenac, ko kuma ki je asibiti.
Karatun da ba a rasa ɗalibai masu irin wannan
Abin da dai ba a so ki bari ya wuce awoyin nan ko da a ce bai fita ba. To illan shi zai ƙaru ne.
Zumi, Sumayya, mu gani.